Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kabila kashi na 7. Shi abin madariya ya bashi zai gani a matatta. Ɗauko newspaper ya yi a jikin babur ɗin shi, ya jawo plastic chair ya zauna yana karatun shi. Lokaci-lokaci yana leƙenta ta saman jaridar wanda ya kasa gane dalilin yin hakan. Idonta a rufe, amma hakan bai hana ta zubar da hawaye ba. Tana jin tsanar shi cikin zuciyarta. Oh, ashe haka yaran suke ji game da ita? Ki sauke hannayenki. Ta tsinkayi muryar shi na bata umarni. Shi kuwa bai ma san lokacin da bakin shi ya furta hakan ba. A tunaninsa zuciyarsa ce ta fara magana. Saukewa ta yi a hankali tana yarfe su saboda tsamin da suka fara yi mata suna mata ciwo. Share hawayenta ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murza ‘yan yatsunta. Kalli nan ‘yar lukuta. Cinno baki ta yi sama ta buɗe idonta tana kallonsa wanda yake aika mata da murmushi. Wato kin fi ƙarfin ki bani haƙuri ko? To ba na baka ba tun ɗazu, na fa fara baka tun ɗazu fa ka tsayar da ni. To daga nan kin ƙara attempting ne ko? Shiru ta yi tana kallon gefe ran ta ɓaci. Ok, daga hannunki sama ki ƙara rufe idonki. Kuka ta fashe da shi tana cewa, ka yi haƙuri yayi don Allah ka yi haƙuri, ka bar ni in tafi, na baka haƙuri don Allah. Tausayinta ya ji ya tsirge shi lokaci ɗaya, da wani abu da ya kasa tantance ko menene. Gaba ɗaya sai ya fara jin haushin kansa a karo na farko da irin kukan da ya sake saka ta. Duk ranar da suka haɗu, ki tashi ki tafi. Ya faɗa a sanye kamar ya bata haƙuri, amma jin kanshi ba zai bar shi ba, yana ganin girman shi zai faɗi. Tashi ta yi ta karkaɗe jikinta tana hawayen da suka kasa tsayawa. Ga wannan, idan Umma ta dawo ki bata, sako ne daga mama. Karɓa ta yi tana share hawayenta da ɗan kwalinta, bata jira ya ƙara cewa komai ba, ta shige gida da saurinta har tana tuntuɓe. Binta ya yi da ido, yana murmushi, har ta kule kana ya hau babur ɗin shi ya masa giya. A ranar da daddare misalin ƙarfe 10, Anwar ke kwance a ɗakinsa kan katifa, yana juyi kwakwalwarsa da zuciyarsa cike da tunanin Adama, ƙanwar shi. Duk haɗuwarsu bai taɓa jin komai game da ita ba, amma a yau yana jin har cikin ran shi, ko dai santa yake ne. Kai, ina ba zai yiwu ba, Adama ce fa ƙanwata. Ya faɗa a fili yana kwaskwas da yatsunsa. Shiru yayi yana ma tsintar kanshi da yi cikin tunanin Adama, wanda in gaskiya zai yi faɗa, santa ya fara yi a ransa. Babu tantama, tun ba ya fara soyayya ba. A yanzu da yake da shekara 28, ya yi ‘yan mata fiye da biyu, sai dai kowace soyayyarsu ba ta tsayi saboda rashin kamun kai da suke bayyanawa. In tafiya ta yi tafiya ne ta yi nisa, ko kuma kawai ya ji a ran shi ba zai iya auren yarinyar ba. Fatan shi a kullum bai wuce Allah ya bashi kamulalliyar mace wacce ‘ya'yansa za su yi alfahari da kasancewar ta uwarsu ba. A haka bacci ya kwashe shi da aniyar gobe zai je gidansa Adama don kewar idanta kawai mai kama da agogon da ya yi. Washe gari da yamma shirya kamar mai zuwa hira har da wanke babur ɗin shi. Ya tafi gidansa Adama. A harabar gidan inda ya saba ajiye mashin ɗin shi ya samu antin mai jidda maman Adama da babban shi zaune akan darduma suna shan iska. Isa gurin su yayi ya gaishe su cike da girmamawa suka amsa masa. Anwar, ashe jiya ka shigo bana nan, yara ke faɗa mini. Sai Adama kuma da ta bana aike da ka kawo. Eh anti, fita na yi na hango ki da kina dawowa. Ai, shi ne baka tsaya mun gaisa ba? Dama ina sauri ne, kuma gashi magariba ta yi. Ya bata amsa yana so sakiya. Ya baban naka? Baban nashi ya tambaye shi. Yana da lafiya, jiya yake ce min kusan kwana 4 ba ku haɗu ba. Gaskiya ne. Ai yau kam insha Allahu a can zan yi magariba, dan na yi kewan tilan ɗan uwana. Aiki ne ya mini yawa kwata-kwata, ba na shigowa gida sai dare. Shi yasa ko ga wahala. Baffa ya faɗa yana jimamin yanayin aikin nashi. Ai kuna ƙoƙari Baffa, bari in shiga ciki. Adama tana ciki ko? Tana ciki Anwar. Baffa da Anti Mai Jidda suka faɗa tare suna rige-rigen bashi amsa. Sai da ya furta maganar ya ji kunya. Don ko kaɗan bai saka ya ba, kyanta ya ce yara ko kawai ya ce bari ya shiga ya jira su.
Kafin su ma su shigo. Kunya ce ta lulluɓe shi, ya kasa kyakkyawan motsi dalilin murmushin da babban shi da matar shi ke aiko mishi. Tashi ka shiga mana, mu ma yanzu nan za mu shigo. Cewar babban nashi yana gyara kishin gidar da ya yi. Bai iya furta komai ba, ya tashi ya shige cikin gidan. Yana shiga anti Mai Jidda ta ɗaga hannunta sama tana alhamdulillah. Tsantsar farin ciki kwance a fuskarta. Baffa da ke kallonta ya yi dariya ya ce, "Kina ta hamdala, shin yaron ya ce yana son ta ne?" Alhaji kenan. Idan kana son sanin sirrin zuciya, ai ka kalli fuska. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin. Suka faɗa dukansu, Baffa ya tashi yana gyara kulan shi. Ni zan tafi wajen yaya, sai na dawo. To a dawo lafiya Alhaji. Amin. Ya furta ya shiga motar sai ya fita. Ita kuma anti Mai Jidda ta gyara kwanciyarta, tana karanta wani littafin Hausa. Anwar na shiga cikin gidan, sautin karatun Alkur'ani ya fara ɗaukan kunnen shi. Ƙira'ar Ahmad Suleiman, Surar Ar-Rahman. Nutsuwa ce ta shige shi lokacin da ya ji Adama na bin malamin cikin zazzaƙar muryarta mai sanyaya ruhi. Sallama ya yi a bakin falon, yana jiran ta mishi izini ya shiga. Amsawa ta yi daga can bakin kicin, ya waigo yana kallonta cike da marmarin ganinta. Sanye take cikin doguwar riga maroon da black, ya fito da haskenta har yana ɗaukan ido. Limshe ido ya yi ya nufo ta. Sane da zuwa ta yi mishi, fuskarta a haɗe kamar ta yi kuka. Don ba ta san abin da zai jawo su kaɗaice sanin halinsa na mugunta. Bai amsa ba ya shigo kicin ɗin yana bubbuɗe tukwane. Yana taɓa baki. Wa kike yi wa jagwalallen nan? Shiru ta yi, Anwar ya matso dab da ita ya mata rumfa da tsayin shi. Jikinta ne ya fara kakarwa tana jiran inda za ta ji duka. Don Allah ka yi haƙuri. Ta yi saurin faɗa kanta a ƙasa, idanunta tab da ƙwalla. Baki bani amsa ba, ya ce da ita yana harɗe hannayensa a ƙirji. Abincin gida ne. Ta ba shi amsa tana matsawa nesa da shi. Ya fita daga kicin ɗin yana murmushi don yana jin daɗin yadda take tsoron shi. Kujerar tsugunno ya samu ya zauna yana fuskantar kicin ɗin, ta yanda zai dinga monitoring kowane movement ɗinta. Adama gaba ɗaya ta kasa sakewa saboda duk lokacin da ta kalli inda yake sai sun haɗa ido. A haka ta kammala abincin a cikin mintuna 10, dama ta kusa gamawa, ta kashe gas. Shi ko yana nan zaune bai ce da ita uffan ba, sa'i sa'i yana latsa wayarsa Nokia guduma mai kamara wacce ake yayi a lokacin. Bayan ta gama kwashewa ne ta rasa yadda za ta yi ta masa tayin abincin. Kar ta masa tayi ya disga ta. Kar kuma ta ki ta jawo kanta laifi. Yau a kawo abinci ne? Ta ce da shi cikin sanyin murya. Limshe ido ya yi, kane ya buɗe ya ci gaba da danne-dannensa, kamar bai ji abin da ta ce ba. Yaya a kawo maka abinci ne? Wannan karan ma ta faɗa ranta a ɗan ɓaci. Sanin sarai ya ji maganarta ta farko. Me kuka dafa? Tuwon shinkafa miyar kuɓewa ɗanye. Saka mini loma uku in gani, ko zan iya cin jagwalgwalanki? Ya faɗi haka, alhalin iya ƙamshin girkin kaɗai ya tasa masa da yunwa. A plate ta sako ta kawo gabansa ta ajiye. Haka ake sabin ɗin abinci a garinku? Babu stool ɗin ajiye plate, babu spoon, babu ruwan wanke hannu? Kai, kuma gashi babu ruwan sha? Ya faɗa yana kallon fuskarta wacce take cike da mamakin ƙarfin hali irin na wannan bawan Allah. Kin mini shiru kina kallona da ƙattin idaninki masu saka mutum mafarkin tsoro. Yaya kenan. Yanzu dai na kawo maka abincin wanda ko gama miƙewa ban yi ba, kuma dai baka ga na je na zauna ban kawo maka duk abin da kake son ba. Tana faɗin haka ta bar gurin. Don ba ƙaramin ɗanyen aiki ta yi ba wajen faɗa masa waɗannan kalmomin. Shi kuwa kallon mamaki ya bi ta da shi yana tunanin wani irin kallon raina shi za ta yi muddin ya kuskure ya furta mata kalmar so. Ci gaba da latsa wayarsa ya yi wanda hankalin shi baya kanta kwata-kwata, gaba ɗaya tunanin shi ya tafi ta yanda zai ɓullo wa Adama da maganar soyayya ba tare da girman shi ya faɗi ba. Haka ta kawo masa komai ta jera masa kamar yadda ya buƙata, ta yi hanyar fita falo. ‘Yar fari, ina za ki je? Falo. Ta ba shi amsa a taƙaice. Ki dawo ki zauna a nan. Idan na tashi buƙatan wani abun fa. Yayi sai ka kwala mini kira, ai a nan falon zan zauna. Ban iya magana da ƙarfi ba. Ƙwaya, zauna a nan ki jira ni. Idan za mu rabu lafiya ai shi kenan. Ta Ta faɗa ƙasa-ƙasa tana jawo plastic chair. Au, ni kike zagi? Zaro idanu ta yi ƙwalwaje tana kifta su. Yaya ni? Yaushe na zage ka? Wallahi ban zage ka ba. Gunguni ba zagi ba ne? Wato don kin ga yau tun da na zo ban saki kuka ba ko? Yasa kika fara raina ni. Bari in gama cin abincin, za ki gane ba a sabo da ni. Cokali ya ɗauka yana hararta, ya yanko lauma ya kai bakinsa. Ɗan zaro idanu ya yi yana kaɗa kai, don bai yi zaton zai ji girkin haka ba, 100% ya yi masa daɗi. Wata lomar ya yanko yana gyara daidaituwar miyan. Jitan za a baki idan har competition ake yi, don gaskiya ko FNN aka baki, an miki mutunci. Ta yi shiru abinta don kar ta buɗe baki ta ƙara wa kanta laifi. Sai dai ta san wannan zance kawai yake yi, don babu wani mahalukin da ya taɓa cin girkinta ya kushe sai ma yabo ko kyauta da yake biyo baya. Musamman abokan babanta. Ba ta yi koda tari ba har ya gama cin abincin ya ce ta ƙara masa. Ta ƙara masa tana mamakin yadda yake cin abincin G10. Yana cikin kwasar girki, ummanta ta shigo. Sannu kawai ta musu, ta yi shigewar ta falo. Adama kuwa murna ta koma ciki, don ta ɗauka Umman za ta zauna tsakar gidan ne. Daga cikin ɗakin Umman ta ƙwalla wa Adama kira ta ce, ta zo ta karɓi kunun aya a kai wa Anwar. Anti, ai bana shan kunun aya. Har Anwar lokacin da Adama ta miƙe, za ta je ta ɗauko masa. Yau za ka fara sha, Adama zo ki kai mishi. Baka taɓa sha ba ne, shi yasa baka san daɗinsa ba. Adama da ke murmushi ƙasa-ƙasa, don murnar za a tilasta shi, ta je ta ɗauko babban gora da glass cup ta ajiye masa a gabansa. Kana ta kwashe plate ɗin da ya ci tuwo da shi. Ta kai su gurin wanke-wanke. Ke, ki zo ki shanye kunun ayan nan. Sai in ce ni na sha. Yana miƙa mata botul ɗin. Ƙarya ba kyau yaya Anwar, ko ka manta dukan da ka muni ranar da na maka ƙaryan cewa na yi hadda na. Matuka faɗa ta yi alamar a'a. Hararan da ya saba aika mata ya watso mata haɗi da jan tsuka. Shi ba wai baya son kunun ayan ba ne, duk ranar da ya sha sai ya kwana biyu da ciwon mara, ga wani filin da zai dinga ji yana damunsa duk inda ya ga budurwa ta zo wucewa ta gabansa. Shahada kawai ya yi ya zuba a kof ya fara sha don ya san dole yau a yi sallan asuba babu shi. In bai yi ƙarya ba, duk kunun ayan da yake sha bai ji mai daɗi irin wannan da garɗi ba. Anti, kunun ayan nan naki yayi daɗi wallahi. Ai kawai ki fara sana'arsa. Ya faɗa wa anti mai jidda cikin zolaya. Leƙowa ta yi daga falo tana cewa, Wannan ba ni na yi ba, Adama ce ta yi. Ai ƙanwar taka ba dai iya sarrafa abinci ba. Adama murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta. Jin an yabe ta. Jitan shi ma za a baki, don ba wani daɗi ya yi ba. Abu duk kin bi kin maka masa siga, ga yana tsaya min a maƙogwaro. Cewar Anwar ƙasa-ƙasa yake magana, yadda Umma ba za ta ji shi ba. Kawai ta ce da shi, kanta a ƙasa. Daidai nan ƙannanta suka dawo daga Islamiyya. Kowa sai tsugunawa har ƙasa yake yi yana gaishe da Anwar. Yana ta ɗaga musu kai cike da jin girma. Yana gama shanye kunun ayan nasa, ya musu sallama ya tafi. Don an fara kiran sallar magarib. Bayan fitan shi ne Umma ta kira Adama tana tambayanta ko ya faɗa mata wani abu? Adama ta faɗa mata duk yadda suka yi. Umma na murmushi sannan ta ce, Ke dai abin da zan ƙara faɗa miki shine, ki ci gaba da kare mutuncinki a duk inda kike, duk inda kika tsinci kanki. Sannan rashin kunya ba naki ba ne. Insha Allahu Umma, ba zan taɓa yin abin da za ku yi Allah wadai da ni ba, kuma ni ma ai ba zan masa abin da zai sa ya taɓa lafiyar jikina ba. Adama ta faɗa da ɗan murmushi a fuskarta. Umma ma murmushi ta yi tana cewa a ranta, yaro yaro ne, ko da yake ba ta taɓa soyayya ba, shi yasa ta kasa gane wanda Anwar yake mata. Sannan ki daina wannan halinki na shigewa ɗaki in ya zo nan. Gudun shi da kike yi, shi zai sa ya ci gaba da miki abin da ba kya so. Amma idan kina fitowa za ku saba har ya dawo yana miki dariya. Adama da im kawai ta ce, don ba ta tunanin akwai ranar da Anwar zai kalle ta da idon rahama, ba na mugunta ba. Wannan kenan.
Anwar kuwa a ranar ya gane kuransa, don tunanin Adama yake ta yi har ya jawo masa ciwon marar. Sai da ya kwana 2 abin ya lafa, kana ya ci gaba da zuwa gidan koyaushe. Da yamma da niyyar tunkaranta da abin da ke ran shi. Sai dai kuma da ya je zai rasa 'yan kalmomin da ya haddace saboda wani irin kwarjini da take masa da cika ido. Haka zai zauna ta saka masa daddaɗan abincinta ya ci ya tafi, tashi salon soyayya kenan. Wannan kenan. Bayan sati 2, Anwar ne zaune saman motan Musa, abokin shi na kud da kud, yayin da Musan ke tsaye yana jikin motan. Tsoronta kake ji kenan. Musa ya faɗa yana dariya bayan Anwar ya gama bashi labarin halin da yake ciki. Kai wani sa'in wawa ne, ya za a yi ji tsoronta, tsoronta kuma ƙanwata ce fa. Kawai bana son raini ne. Anwar ya bashi amsa yana ɗaga faffaɗan shoulder ɗin shi. To ka haƙura kawai, don in dai raini kake gujewa kanka, kar ka kuskura ka aure ta. Ban gane ba. Anwar ya tambayi Musa cikin rashin fahimta. Musa ya ɗale kan mota ya fuskanci Anwar da ya ƙagu ya bashi amsa. Abokina, cewa kai baka son raini, zai cewa kana son ta? So ya kake tunani za ku yi rayuwar aure da wannan banzan tunanin naka a ranka? Kaga kawai ka saki jiki mana. Ka yi tunani, kawai an yi auren, haka za ku ci gaba da zama ko dai za ka canza? In har za ka canza bayan aure, to ka canza tun yanzu. Ka canza zuciyanka. Kai ba ɗan uwanta ba ne, kai masoyi ne mai neman soyayyarta da yardarta. Ka ajiye girma da girman kai a gefe guda. Shiru suka yi, Anwar na aikin tunani yayin da Musa ya ciro wayarsa daga aljihun shi. Yana buga gem. Lokaci-lokaci yana kallon abokin nashi ta wutsiyar ido yana murmushi. Mamaki yake yi wai baya son raini. To ya za a yi rayuwar auren? Waɗansu lokutan Anwar jin kanshi yake yi kamar uban kowa. Ya faɗa a ran shi. Anwar kuwa ya fi minti 10 yana aikin tunanin maganar Musa. Gaskiya lokaci ya yi da zai soke wannan girman kan, ya ajiye shi a gefe ya tunkari soyayyarta. Murmushi ya yi yana tuno haɗuwarsa a jiya. Ya je da yamma kamar kullum, ya samu tana soya dankalin Hausa. Shi ne man gyaɗa ya tsitto mata a hannu. Ta fasa ihun da ya sa taku uku ya kai shi kicin ɗin, cikin tashin hankali. Yana tambayar ta me ya faru, amma ina sai tsalle take yi riƙe da hannunta. Umma da ke falo ita ma ta fito a ruɗe tana tambayar ta lafiya. Anwar ya ce shi ma bai sani ba, kamar zai yi kuka. Ji yake yi da yana da iko da ya dawo da abin da ya sa ta kukan jikinsa. Sai da Ummu ta tsawatar mata, ta nutsu tana kukan a hankali. Ta faɗa musu abin da ya faru. Ana dubawa aka ga ko tashi gurin bai yi ba. Sai dai ya yi ja abinka da farar mace. Tsaki Umma ta ja ta fita tana mita. Wai dole sai ta ƙarasa suyan. Anwar ne ya karɓi suyan ya ƙarasa yana mata sannu. Har ranshi ya jawo shin Umma da ta nuna halin ko in kula da Adamin shi. Sabon sunan da ya raɗa mata. Suna Andi. Sannan Andi. Anwar ya faɗa a karo na 22 tun shigowar shi kicin ɗin. Ita kuma sakaliyar tana gefe tana kumburo baki. Namiji a soyayya wawa ne, wani kuma soko ne. Anwar ya dawo daga kogin tunanin, ya afka jiyo muryar Musa na waƙa. Na yarda a wanda aka kusa auren shi kuma raƙumi ne ai. Dariya suka saka, kana suka ci gaba da hirarsu. Musa na ba shi shawara har dare ya yi, kowa ya hanyar gidansu. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 7, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 8 domin jin yadda ta kaya. Kar ku manta ku yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jin wannan waƙar ta Musa ya sa mu ma za mu tallata muku hajar mu. Ga masu buƙatar waƙar aure ko kuma ta siyasa, birthday da sauransu, za ku iya tuntuɓar mu domin mu ma duka aikinmu ne. Sai ku tuntuɓi namban waya kamar haka: 080 3747 56 60. Insha Allah mu ma za mu gwangwaje ku da waƙoƙi masu daɗi da nishaɗantarwa.
Hasken Zamani TV. Mun gode.